Na'am. Innal ladina tad'una min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa. Allah ya ce lallai waɗanda kuka riƙe kuke bauta musu koma bayan Allah ba za su iya mallaka muku arziki ba duk kankantarsa. Fabtagu inda Allahi rizqa. Allah ya ce ku nemi arziki a wajen Allah. Wa abuduhu washkuru la, ku bauta ma Allah, ku zan masu godiya ma Allah. Ilaihi turja'un, gare shi za a mai da ku baki ɗayan ku. Duka waɗannan ayoyi da 'yan uwansu, idan muka yi ta bibiyansu, saƙon da suke ɗauke da shi, 'yan uwa, shine arziki yana hannun Allah. Allah ke azurta wadda ya so daga cikin bayi. Allah shi ke kame arziki gabarin bayi wadda ya so bisa hikima irin tashi Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata a cikin hadisin Abu Umama al-Bahili, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna ruhal qudusi nafatha fi ru'i. Yace lalle mala'ika Jibril ya mun wahayi a cikin raina, ya sanar da ni a cikin zuciya, anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajalaha wa tastaw'iba rizqa. Yace mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya mun wahayi a cikin raina, ya sanar da ni cewa babu wata rai da za ta mutu, lan ta muta nafsun, ba wata rai da za ta mutu, kowace rai ce, kowace rai ce, mutum ne, aljani ne, dabba ne, hatta tastakmila ajalaha wa tastau'iba rizqaha, har sai ta kammala ajalinta da Allah ya ɗiba mata baki ɗaya, kuma ta kammala arzikinta baki ɗaya. Duk waɗannan hanyoyi da Ubangiji ya shar'anta mana domin neman arziki sabubba ne zuwa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mana. Shi sababi bayi da tasiri da kansa da kansa wajen bayarwa ko hanawa. Riko da sababi addini ne, Ubangiji ya shar'anta riko da sababi. Ofis ɗinka sababi ne, kasuwancinka sababi ne, sana'arka sababi ne, noma, kiwo sababi ne. Ubangiji sai ya ce mu yi riko da sababi domin kowa ya isa zuwa ga abin da Allah ya rubuta mishi. Amma rikonka da sababi ba kuma shi ne zai baka abin da ke hannunka ba, kuma ba shi zai rasar da abin da ke hannunka ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna ruhal qudusi nafatha fi ru'i. Lalle mala'ika Jibril ya mun wahayi a cikin raina, ya sanar da ni anna nafsan, cewa kowace rai, lan tamuta hatta tastakmila ajalaha wa tastau'iba rizqaha, har sai ta kammala da ajalinta gaba ɗaya, ta kuma kammala da arzikinta, ta cinye arzikinta baki ɗaya. Annabi sai ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar neman abincin ku. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar neman abincinku. Wala yahmilanna ahadakum istibta'ur rizqi. Annabi ya ce kar ya tunkuɗa wani daga cikinku jinkirin zuwan arziki, an ya tulubahu bi ma'asiyatillah, har ya je ya ce zai nemi arziki ta hanyar saba ma Allah. Annabi ya ce kar ku yi haka. Wala yahmilanna ahadakum. Annabi ya ce kar ya ingiza wani daga cikinku istibda'ur rizq, jinkirin zuwan arziki, shi bayi da komai, har yanzu bai mallaki komai ba. Annabi ya ce kar wannan ya ingiza shi an ya tulubahu bi ma'asiyatillahi, ya ce zai je ya nemi arziki ta hanyar saba ma Allah. Ya ce to yanzu shi ma tun da bayi da shi zai koma sata, ko zai koma kidnapping, ko zai koma fashi da makami, ko zai koma damfara, ko zai fara satar dukiyar al'umma a ofis ɗinsa, ko zai fara almundahana a harkar kasuwancinsa.
Annabi ya ce kar jinkirin arziki ya sa wani ya je neman arziki ta hanyar saba ma Allah. Fa inna Allah la yunal ma indahu illa bi ta'atihi. Ba a samun abin da ke wajen Allah sai ta hanyar da'a ma Allah. ‘Yan uwa masu albarka, sha'anin arziki yadda muka ambata al'amari ne na Allah, al'amari ne na Allah. Abinda zai shigo hannunka, abinda za ka samu, abinda za ka mallaka, rubutacce ne, rubutacce ne a littafinka, rubutacce ne a littafinka. Annabi ya ce kada jinkirin baka ga kasonka ya zo hannunka ba, wannan ya sa ka ce bari ka tashi ka nema ta hanyar saba ma Allah, za ka ɗauki kayan da za ka sauke shi a bakin ciki. Ita dukiya idan aka neme ta ta hanyar sabon Allah, Allah ya tsare mu. Ita dukiya idan aka neme ta ta hanyar sabon Allah, mutum ya sa kansa a matsala. Kwanan baya akwai wata kalma da na ambata ƙarƙashin ƙulla yastawil khabithu wat tayyibu walau a'jabaka kasratul khabith.
والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولو الألباب لعلكم تفلحون.
Allah ya ce qul la yastawil khabithu wat tayyib. Allah ya ce ba daidai suke ba, ba da su daidaita ba, ba sa'an juna bane ba, haram da halal, gurɓatacce da kyakkyawa, Allah ce ba sa'o'i bane. Walau a'jabaka kasratul kabis, ko da yawan haram din ya kai ya kawo. Sai na ce naira 500 ta halal ba sa'an naira miliyan 500 ba ne ta haram. To wani a social media sai ce malam ne a duba. To bari na yi muku ƙarin bayani. Shi naira 500 na halal, shi naira 500 na halal, nemansa kawai zai iya sa ka shiga aljanna. Neman 500 na halal, ka fita neman 500 na halal, fita neman kawai zai iya sa Allah ya baka aljanna. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana zaune da sahabbansa. Marra ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rajulun. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana zaune, sai wani mutum sai ya zo ya wuce. Fara'a ashabun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min jaladihi wa nishatihi. Sahabbai da suka kalli mutumin suka ga yadda yake murɗe, ma'ana a haɗansa lafiyayye, ga kuma nishaɗi, ga kazar-kazar, sai suka ce laukana hadha fi sabilillah. Suka ce ina ma a ce wannan mutumin ya fito ne zai tafi yaƙi don ɗaga kalmar Allah, ko zai tafi wani aiki don ci gaban addini. Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce in kana kharaja yas'a ala waladihi sigaran fa huwa fi sabilillah. Annabi ya ce idan fito wannan da ya yi zai je fafutukan neman abinci ne ma 'ya'yansa ƙanana, fa huwa fi sabilillah, yana kan tafarkin Allah ne. Wa in kana karaja ala abawaini shaykhaini kabiraini fa huwa fi sabilillah. In ya fita ne zai yi fafutuka ya nemo abinci da rufin asiri wa iyayensa tsoffi guda biyu, Annabi ya ce fa huwa fi sabilillah, yana kan tafarkin Allah ne. Wa in kana karaja yas'a ala nafsihi ya ifuha fa huwa fi sabilillah. Annabi ya ce kai in ya fito ne zai je ya nemi na kansa don ya kare mutuncinsa, Annabi ya ce fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya fita neman leburanci ko bai samu leburancin ba, fa huwa fi sabilillah. Wannan fitan san zai iya sa a rubuta mishi aljanna. Kun ji halal? Ita kuma haram, ɗaya daga cikin matsalanta, Shine raba mutum da Allah. Daga ran da ka fara cin haram, ka tsinke alakar da ke tsakaninka da Ubangiji. Wannan akwai farashin da za ka iya sayanta? Idan mutum ya fara cin haram, alakar da take tsakaninsa da Allah ya sa almakashi ya yanke. Yanzu wannan za ka saye ta a miliyan 500? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari, inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Allah ya umurci mu'minai da abin da ya umurci manzanni da shi. Fakala, sai ya ce, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. Ya ku manzanni, inji Allah, kulu min at-tayyibati, ku ci tsarkakan ababa na halal, wa amalu salihan, ku yi aiki mai kyau. Ba aiki mai kyau in ba cin halal. Ba aiki mai kyau in ba cin halal. Kulu min at-tayyibati, Allah ya ce ya ku manzanni na, ku ci halal tsarkakakke, wa amalu salihan, kuma ku yi aiki mai kyau, inni bima ta'maluna alim, ni mai ilimi ne, masani ne game da kuke abin da kuke aikatawa. Sai kuma annabi ya ce, Allah sai ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kulu mimma razaqnakum, ku ci min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkaka na halal abin da muka azurta ku. Sai ce washkuru lillahi, ku yi godiya ma Allah, ku kadaita Allah da bauta. Duk inda kaga bauta ta tsaya, to sai in ana cin halal. Jama'a, mun fahimta? Annabi ya ce thumma zakarar rajula. Da annabi ya kawo waɗannan ayoyi, manzanni dai an ce musu ku ci mai kyau, ku yi aiki mai kyau, ku ci halal, ku yi aiki mai kyau. Wadda suka yi imani, ku ci halal, ku yi aiki mai kyau. To sai annabi ya buga misalin wadda ya ci haram kuma ya yi aiki mai kyau a cikin hadisi ɗaya. Thumma zakarar rajula, annabi sai ya ba su labarin wani mutum yutilu safar, yana tafiya mai tsayi. Ita tafiya tana daga cikin sabubban karɓan addu'a. Ash'atha akbara, ya jirkice saboda tsananin tafiya, gashin kansa ya cunkushe, ya watse, launin jikinsa ya yi duhu saboda tsabar tafiya. Ya mudda yadayhi ila sama, wannan mutumin ya ɗaga hannayensa sama, ya Rab, ya Rab, yana ya Ubangiji, ya Ubangiji, ba yana roƙon Allah ba, kuma a halin tafiya. Annabi sai ya ce wa mat'amuhu haramun, matsalar mutumin abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun ne, wa malbasuhu haramun, tufansa haramun ne, wa guziya bil haram, guzirinsa ko an ciyar da shi da haram. Annabi sai ya ce fa anna yustajabu la, fa anna, ta yaya? Ba fa ba da amsa mishi ba, ta yaya da a amsa mai cin haram? Ba fa ba da a amsa, annabi ya ce ta yaya? An je ne ana interview, za a ɗebi likitoci. So wadda ya cancanta da karatunsa da komai ya je, ta iya yiwuwa a ɗauke shi ko ba a ɗauke shi ba. To wannan shi ko firamare bai yi ba, ta yaya da a ɗauke shi? In ana so a ɗauke shi, ta yaya za a ɗauke shi? Kaga abin da ake buƙata na tukunna ya zo, ya kamata a yi da shi ko ba a yi da shi ba? Ba yi da shi. Annabi ya ce fa anna yustajabu la. Annabi ya ce ta yaya mai cin haram da amsa addu'arsa? Yanzu don Allah, irin matsalolin da muke ciki, matsalolin da muke ciki, ga yaranmu, ga matanmu, ga al'umma, ga ƙasa, a ce kai kana cikin wadda za ka yi addu'a ba za a karɓa ba, masifa ce ko bara masifa? Ka kalli girman addu'a a yanzu. In baka san amfanin addu'a ba, yanzu ka san amfanin addu'a irin yadda Najeriya take ciki. To na daga cikin abun da in dai baka tsare ba, baka tsare cin halal ba, addu'ar ka ba za ta samu tafiya ba.
Yanzu ka auna rashin karɓan addu'ar Ubangijinka, ka kalli 'ya'yanka, ka kalli yadda kake buƙata Allah ya shirya maka su, ka hada da naira miliyan 500. To rashin karɓan addu'an ma da sauƙi. Na biyu shine in dai mutum ya ci haram, in dai mutum ya ci haram, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man nabata lahamuhu min suhutin fannaru aula bihi. Duk wanda jikinsa ya haɓaka, yayi kyau, yayi haske, amma da dukiyar haram, abinci mai kyau yake ci, in zai sha mai kyau, ya shiga AC ya kwanta na haram, yayi kyau, jikinsa yayi bulbul, yayi kiba. Annabi ya ce wannan jikin ba abin da ya dace da ita in ba wuta ba. Ba za ka je da jikin da ya ginu da haram kuma ka ce za ka yi alaƙa da Allah ba, ba sai kyau ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la yadkhulul jannata, la yadkhulul jannata jasadun gudhiya bi haram. Annabi ya ce baya shiga aljanna jikin da aka gina shi da haram. Jama'a mun fahimta? Jikin da ya ginu da haram, Annabi ya ce baya shiga aljanna. In ma musulmi ne da ya yi imani, sai an wanke wannan daudar haram ɗin, an zagonye ta a wuta kafin ya tafi aljanna. Amma da jikin da ya ginu da haram ya je ya wuce aljanna, sai dai in tuba ya koma ga Allah. Matsalar haram ita ce, ita haram ba ta da albarka. Idan ka damfari wani naira miliyan 100, ka rubuta ran da kai damfara, ka rubuta ran da kuɗin ya shiga hannunka, kuma duk abin da ka yi da kuɗin ka dinga rubutawa kana bibiyan kanka, za ka ga tun a duniya bakin ciki kuɗin suka saka. Ƙarya ne ka ce ka shiga kwanciyar hankali bayan ka karɓi kuɗin sama da kwanciyar hankalin da kake ciki kafin ka yi damfarar. Ƙarya ne. Kai ka dinga bibiyan kuɗin da kake ci. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, hadisin al-Imam al-Bukhari, albayyani albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Annabi ya ce wadda suka kulla ciniki mutum biyu, mai saya da mai sayarwa, suna da zaɓi su zartas da ciniki ko su warware ciniki malam ya tafarraka, matuƙar ba su rabu ba. An kulla ciniki ba a rabu a gun ba, kana da dama ka ce ka fasa a baka kuɗinka. Ka sayar an saya, matuƙar bai bar gun ba, kana da dama kai ma ka ce ka fasa sayarwa ya baka kuɗinka. Idan an rabu ya tafi ka tafi, ciniki ya kullu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce fa in sadaka wa bayyana, idan su biyu da suka kulla cinikin suka yi gaskiya a cinikin, suka fito da komai fili, idan na da aibi an fito da aibin fili, idan na da wata matsala an fito da matsalar fili. Product da ake buƙata shine ba ƙarya aka yi aka ce shine kuma alhalin ba shi ba ne ba. Burika lahuma fi bai'ihima. Annabi ya ce Allah zai sa musu albarka a wannan kasuwar. Shi wanda ya sayar, kuɗin da ya karɓa Allah zai sa albarka a ciki, zai amfane shi. Wadda ya saya, abin da ya sayan zai mora, Allah zai sa mishi albarka. Sai Annabi ya ce wa in kadhaba wa katama, amma in suka yi ƙarya lokacin ƙulla cinikin, wa katama, suka ɓoye aibi, ga wani abu da ya kamata a fito da shi an ɓoye. Mota ce, ma Nurdin yana sai da motoci, sai wata mota aka saye ta, har an hauta kwana 2 ko kwana 3, sai wani abu ya faru, sai aka dawo da mota, sai aka gyara, sai aka mai da ita cikin sabbi. Sai wani ya zo saya, sai ya ɓoye cewa an hauta, ya yi bayanin mota ce sabuwa da aka kawo ta, ba ya ɓoye ba. Ko kuma tana da wani illa, waya ce aka saya, An buɗe wayar, watakila har an yi gyara, sai aka rufe ta, sai aka sa ta a cikin sabbi. Da ya zo sayarwa sai ya ce ba a taɓa buɗe ta ba. Wa in kadhaba wa katama, idan suka yi ƙarya ma junansu lokacin ƙulla cinikin, suka ɓoye aibi, muhiqat barakatu bai ihima, sai a shafe albarkar wannan kasuwar da suka yi. Shi mai sayarwan ƙarya ne wannan motan ya karɓi kuɗi kuma kuɗin ya yi albarka. Jama'a, mun fahimta? To abinda nake so na fito mana da shi anan shine, ita fa motar ta halal ce, a sai da ita halal ne. Wayar ta halal ce, a sai da wayar halal ne. Amma da aka zo cinikin wayar ne sai aka yi ƙarya ma wadda aka sayar ma wayan. Annabi ya ce wadda ya sayar da wayan, kuɗin ya zama asara, ba zai yi albarka ba. Ita motar fa ta halal ce, a sai da ita halal ne, amma ƙaryar da aka yi aka ɓoye wani aibi aka sayar, Annabi ya ce kuɗin da mai sai da motar ya sayar ba zai yi albarka ba. To ina kuma motar dama ta sata ce? Kun gane magana? Ina wayar kuma ta sata ce? Wannan wayar ta halal ce, ƙarya aka yi a wajen ciniki, aka share albarkar kuɗin da aka sayar da wayar. To ina kuma wayar ma sato ta aka yi? Kun gane magana? Ita wannan motar ya halatta a sayar da ita, ta kasuwa ce, amma ƙaryan da aka yi aka ɓoye aibi, Annabi ya ce albarkan kasuwar ya tafi. To ina kuma dama motar ta sata ce? Duk dukiya in ta haramce ba ta da albarka. Duk dukiya in ta haramce ba ta da albarka. Kai ne neman dukiya hagu da dama, halal da haram, kana ɓata lokacin ka. Banda fitina ba abinda wannan dukiyar za ta kunna maka. Banda wutar fitina ba abinda wannan dukiyar za ta kunna maka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi magana akan masu neman kuɗi ta hanyar riba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la'anallahu akilar riba, Allah ya tsine ma wadda ya ci riba, sai ce wa mukilahu, da mai ba da riban, wadda shi aka bashi shi ne ya ba da ƙarin. Annabi ya ce shi ma Allah ya tsine mishi. Tsinuwa fa fassararsa da Hausa kamar Annabi ya ce Allah ka nesanta wane daga rahamarka. In Allah ya tsine mutum, ya nesanta shi ne daga rahamarsa. Annabi ya ce la'anallahu akilar riba, mai cin riba Allah ya tsine mishi, wa mukilahu, wadda ya ba da riban Allah ya tsine mishi, wa katibahu, wadda ya rubuta yarjejeniyar riban Allah ya tsine mishi, wa shahidaihi, shaidun da suka tsaya aka rubuta su ne shaidu, Allah ya tsine musu. Wannan kuɗin ta ina zai yi albarka? Akwai al-iktilas min al-mal al-am, satar dukiyan jama'a, satar dukiyan jama'a, wadda ita ma wata hanya ce da aka mai da ita wani ganima a tsakanin al'umma. Duk waɗannan hanyoyin inda za mu yi ta lissafawa, su suka yi taron dangi suka durkusar da mu, su suka yi taron dangi suka durkusar da mu. Haram ta kowace fiska ta zo, akwai wadda za su bi ta. Su kuma a ganin su kamar za ta ba da mafita. To mafitar shine halin da muke ciki. Satar dukiyar jama'a, Annabi ya ce manista amallahu minkum ala amali fakatamana mikyatan fama fauqaha. Duk wadda muka bashi aiki na jama'a, a aikin sai ya ɓoye allura. A hadisi Annabi ya ce allura, allura, allura. Hedimasta ne ya ɗebi cok ɗin makaranta sai ya tafi da shi gidansa. Fakatamana mikyatan fama fauqaha, sai ya ɓoye allura ko abin da ke sama da allura. Kana gululan, Annabi ya ce ya saci dukiyar gwamnati, ya saci dukiyar jama'a, ya ati bihi yawmal qiyama. Annabi ya ce zai zo da shi ranar alkiyama. Zai zo da shi ko bai zo da shi ba? Wallahi yalla bai, duk wannan badakala da ake bata lokaci, bata lokaci ne, wallahi bata lokaci. Duk kankantan ba fa ka saci dukiyar jama'a ba, akwai hadayar umma. Annabi ya ce gulul, kyautan ma'aikata. Mutum ne a ofis ɗinsa, shi ne zai sa hannu akan abu, amma ba zai sa ba sai an ba shi kuɗi. Wannan kuɗin annabi ya ce za ka zo da shi ranar alkiyama. Hadayar umma harama. Masinja ne, ga inda zai kai fayil ɗin ya riƙe, sai an ba shi wani abu. Ai kai fayil ɗin a kansa ake baka albashi. Abinda aka baka kake ganin kyautar, annabi ya ce za ka dawo da shi ranar alkiyama. Mutum ne na da hakkinsa, hakkinsa ne, hakkinsa ne, ya sa hannu hakkin ya fito, sai an yi raba daidai ko an bashi fasanta cikinsa kafin ya sa hannu hakkin ya fito. Yalla ɓoye, annabi ya ce za ka dawo da wannan kuɗin ranar alkiyama. Jama'a mun fahimta? To haka ne, masu ba da kwangila da su ake kashe mu raba akan kwangilar. Shi zai ba da kwangilan, kuma a cikin kwangilan shi za a cire mishi kasonsa. Shi zai sa hannu a yi kwangilar, kuma shi ne za a cire makasonsa a cikin kwangilar. Shi ma yanzu wannan ba ya zama ruwan dare ba? Ya zama ruwan dare. To bare wadda zai ɗauki bayin Allah ya je ya riƙe su a jeji, ya ce sai an bashi miliyan kaza kafin ya saki. Shi fa musulmi, shi fa musulmi, ka ba shi tsoro sabon Allah ne. Ka ba shi tsoro sabon Allah ne. Ka ba shi tsoro, ka razana musulmi sabon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ashara ila akihi bi hadidatin, duk wanda ya nuna dan uwansa da makami nunawa, fa innal mala'ikata tal'anuhu hatta yada'ahu. Mala'iku za su yi ta tsine mishi albarka sai ya ɗauke makaminsa akan ɗan uwansa. Wa in kana akahu li abihi wa ummihi, annabi ce ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ina dai ƙarshen wasa kenan. Ba a wasa da danko, ka ja kamar za ka harbi mutum. Wannan jan daga lokacin da ka ja mishi a kansa, annabi ya ce mala'iku za su fara tsine maka albarka. Ba a nuna mutum da bindiga, ba a zuwa da mota ko mashin a yi kan mutum. Duk wasa ne da makami, duk abin da zai razana musulmi, duk abin da zai razana musulmi. To yanzu Allah kaɗai ya san iya bayin Allah da 'yan kidnapping suka kwashe su, suna so a ba su kuɗi. Yara suna hannun su ƙanana. Wata yarinya da ta dawo ba ta iya tafiya. Yarinya ba ta wuce shekara 12 ba. Malam mai kidnapping, ka yi tunanin in yarka ce ka kalle ta a wannan hali. Wannan musifan tana da zafi, tana da zafi. Kar ku ɗauka cewa Allah zai bari. Kar ku ɗauka cewa Allah zai bari abin da kuke ma mutane. Allah ba zai bari ba. Akwai ranar da za a haɗu a gaban Allah. Akwai ranar da za a haɗu a gaban Allah. A tunaninku idan an baku miliyoyin da za a baku zai rufa muku asiri ne? Ba zai yiwu ba. Wadda zai gwada jin wani abu makamancin wannan, jin wani abu makamancin wannan, wadda ɗansa ya taɓa ɓata, ya kwana ko ya wuni ba a samu ɗan ba kafin aka same shi. In an ce ma an ɗauke ɗan mutum, za ka ji wani abu. To shi ma yanzu ya zama sana'ar neman kuɗi. A haɗa kai da makusantan mutum a kwashi 'ya'yansa, a zo da makamai A kashe waɗanda za a kashe, a ɗebi iyalansu. Su me suke buƙata? Neman kuɗi. Wani shi hanyar neman kuɗinsa sayar da wiwi, wani sayar da ƙwaya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Duk dukiyar da aka neme ta ta hanyar haram, ƙarya ne, ba ta albarka. Duk dukiyar da aka neme ta ta hanyar haram ba ta albarka. Duk dukiyar da aka neme ta ta hanyar haram ba ta albarka. To dole ne mu haɗu duka mu ji tsoron Allah, mu sani cewa arziki al'amari ne na Allah, hikima ce ta Allah, ya azurta wane ya kame ta gabarin wane. Kowa ya yarda cewa abin da yake da shi na halal shine abin da yake hakkinsa. Haka Annabi Shu'aibu ya gaya mutanensa. Bakiyatullahi khairul lakum in kuntum ta'lamun.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Sun tasa bayin Allah da tauye mudu. Duk yadda za a yi sai an cuci mutum in ya je awo. Har yanzu mutanenmu da yawa, illa man rahimallah, na da wahala ka samu mudun da shi yake zuwa ya auno kuma da shi yake auna wa mutane, yana da wahala. Shi idan shi zai auna akwai mudun, in zai aunar akwai mudun. Alhaji, akwai kwanciyar kabari, akwai kwanciyar kabari. Wannan tsarin fa karar Allah ya maganarsa a Ƙur'ani. Kai in za ka auna ka cika mudu, kai in za ka aunar ka rage mudu, nassin Ƙur'ani ne fa. Mudun da shi zai auna, mudun da yake auna muku ku ba zai taɓa yadda shi a zo mishi da shi ya auna da shi ba, shi ba zai yadda ba. Mudun da zai aunan kuma ku ba zai yadda ya aunar muku da wannan mudun ba. Me yake buƙata? Shi ma yana bukatan arziki. Yana bukatan arziki. To dole sai mun yarda cewa Allah shi ne mai azurtawa. Kuma ka sani cewa daga cikin mafi girmar musifa ta dukiyar haram, kamar yadda muka ambata, shine yanke alaƙa tsakaninka da Ubangijinka. Yana daga cikin masifar dukiyar haram shine hisabin da za a yi a kanta. La tazulu qadama ibn Adam yawm al-qiyamati min indi rabbih hatta yus'ala an khamsin. Kafafun bawa guda biyu ba za su gushe a gaban Allah ba ranar alkiyama. Idan an tsaida mutum, ba za su gushe a gaban Allah ba ranar alkiyama. Annabi ya ce akwai tambayoyi guda biyar da za a mishi. An umrihi fi ma afnahu, rayuwarsa za a tambaye shi a me ya kare ta. Allah zai tambaye shi ya ce na baka shekara 60 ko 50 ko 70 ko 100, kamun bayani me kai har wannan shekaru suka kare. Wa an shababihi fi ma ablahu, a wata riwaya an jasadihi fi ma ablahu, za a tambaye shi samartakarsa, ƙuruciyarsa a me ya ƙare. Kai ƙuruciyarka a me ka ƙarar da ita? Jikinka, idan mutum tsufa ya shigo ba jiki na yaushi ba? To wannan yaushin Allah zai tambaye shi, da kana iya ɗaga bokiti ba ka iya ɗagawa daga baya, me ya faru? A ina me kai har ka kwararrabe? Me kai a rayuwa? Wa malihi min aina kasabahu wa fima anfaqa, sai dukiyarsa ta ina ka nemo, ta ina ka kashe. Duk kar ka yaudari kanka yalla boy. Idan dukiya ta sata ce, kar ka yaudari kanka wai ka gina masallaci, wai ka gina makaranta, wai ka yi kaza. A'a, kawai zaman ka lafiya, mayar da dukiyar inda ka ɗebo ta, ya fi maka wannan gina masallacin, ya fi maka wannan gina masallacin. Karka yadda da wai dukiya in ta zalunci ne, ta sata ne, wai ka gina masallaci ko makaranta. A'a, abin da ya fi maka alkhairi yalla bai, ka mayar musu da kuɗinsu. Ko baka gina masallaci ba, za ka kai labari. Ka mayar da dukiya, ka mayar da dukiya.
Idan dukiya ta sata ce, in duk marayun Najeriya ka ɗauki nauyinsu da wannan dukiyan, wallahi ba za ka fita ba ranar alkiyama. In duk marayun Najeriya da wannan dukiyar satan ka ɗauki nauyinsu da rayuwarsu da karatunsu, wallahi ba zai fidda kai ba ranar alkiyama. Ita dukiyar kawai mai da ita, mai da ita, zaman ka lafiya mai da ita. Haka Annabi ya ce: Man kanat indahu mazlamatun li akihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawma. Kamar kawai kamar. To yau an wayi gari, idan electrician ne, illa man rahimallah, in ya zo shi ma estimate sai ya ƙara. In kafinta ne, illa man rahimallah, shi ma estimate in ya zo sai ya ƙara. Shi ma makanikin mota haka, shi ma makanik. Saboda haka junanmu muke dukan junanmu, wannan ya dundi wannan, wannan ya dundi wannan. Idan shi yana da dama ya kwashi kuɗin ku a ofis, to amma ai motarsa za ta ɓaci, kuma shi ma yana bukatan a mai gini, kuma yana bukatan kafintoci shi ma su mai rufin gidansa. Ai su ma ai za su haɗu a wajen. To amma idan muka tuba, idan muka tuba muka gyara, kowa ya gyara, ya ji tsoron Allah, ya sani wannan badakalar ba za ta bashi mafita ba, ya sani dukiyar jama'a da yake tsakura ba zai taba zama mishi rufin asiri ba, ya tuba ya daina, to kuma kowa sai ya sha iska, sai ya zauna lafiya. Kowa sai ya zauna lafiya. Daga inda muka tuba, muka gyara, muka yarda kowa zai yi abin da zai yi tsakaninsa da Allah, ba shi da tunani ko fata na ya cuci dan uwansa, ya zalunci dan uwansa, za mu zauna lafiya, al'ummar mu za ta zauna lafiya. Za mu zauna lafiya, al'ummar mu za ta zauna lafiya. Lokacin rasuwan Malam Ibrahim, mahaifin Malam Usman nawa, Allah ya mashi rahama, Allah ya gafarta mishi. Malam ya kira ni a waya, ya ce mun an kira shi, an gaya mishi malam ba lafiya, zai tafi. Na ce to ya jira mu tafi. Muka tafi, muka je muka same shi a kwance. An kira likita ya zo ya duba shi, aka je duk abin da ya kamata a yi aka yi. Cikin yardan Allah, sallan azahar da shi muka yi, shi ya ja mu sallan azahar a masallacin ƙofar gidansa. Da yamma ya fito nan majalisinsa ya zauna. Aka zo ana ta gaishe shi, sai muka ce mishi, malam, za mu tafi. Sai sa mana albarka, ya mana addu'a, ya mana addu'a, sai ya mana waɗansu wasiyoyi guda uku. Wannan a cikin jama'a aka yi abu. Ya ce mana, to kun ga kun ɗauki hanyar almajiranci, ya ce ku ji tsoron Allah. Ya ce duk wadda ka gan shi a hanyar karatun addini da almajiranci, wani kos yake yi, lafazin da malam ya yi amfani da shi, ya ce wani kos yake yi na ya zama mutumin kirki. Duk wanda ya yi karatun addini bai zama mutumin kirki ba, malam ya ce ya bata lokacinsa. Ya ce idan ka yi karatun addini, ka yi ƙoƙari ka yi aiki da karatunka, ka zama nagartacce. Ya ce to sai ku fita kuma farautan wadda ba shi da kirki. Idan ya muku rashin kirki, sai ku mai kirki. Ya ce in mara kirki ya muku rashin kirki, kuka mai rashin kirki, to kos ɗinsa ya yi nasara a kan naku. Idan ya muku rashin kirki, ku mai kirki, don ku karatun da kuka yi kenan. In ya muku rashin kirki, ku mai kirki. Ya ce in sha Allahu za ku yi galaba a kansa, ya zama mutumin kirki. To in ya zama mutumin kirki, ya ce sai ku fita neman wani mara kirki. Ya yi mana dogon bayani akan abin da ya shafi almajiranci. Na biyu sai ya ce mana ku riƙe ibada. Ya ce kar ku damu da kwanciya a cikin dare, ku dage da ibada. Ya ce kwanciya yana nan yana zuwa. Wallahi da wannan maganan kwanansa ɗaya Allah ya mai rasu. Ya mana nasiha akan ibada.
Sai ya mana nasiha akan neman abin duniya. Ya ce ku yi taka tsantsan da neman arziki. Ya ce akwai fitina a cikinta da yawa. Ya ce mana arziki da Allah ya saukar mai albarka shine wadda Allah ya gina shi sannu-sannu har ya ƙosa. Ya ce mana kamar ruwan sama ne. Bai ja aya ko ɗaya ko hadisi ba, amma kai yana maganan zaka iya hararo waɗansu nassosi da za su iya goyon bayan abin da yake faɗa. Ya ce kamar ruwan sama ne, idan aka yi ruwa, ya ce kafin a kai ma maganan abinci sai ka share gona. Idan ka share gona, ya ce sai ka je ka yi huɗa. Idan ka yi huɗa, ya ce sai ka yi haƙuri kuma ka je ka yi shuka. In ka yi shuka, ya ce shukan da ka shuke gonan duka, inda za ka yi gajen haƙuri a satin za ka iya zuwa da hannu ɗaya duk ka tuge gonan. Ya ce amma in kai haƙuri, ka yi noma, ka yi maimai, ka yi ciro, ka yi kaza, ka yi kaza, akwai tushen da nan gaba in an ce ka tuge baka isa ka tuge ba. Ya ce to arziki ya kafu kenan. Ya ce a nan ake cin abinci. Abinda malam ya gaya mana ke. Allah ya mishi rahama. Ya ce ku yi taka tsantsan wajen neman arziki, gaugawa wajen neman arziki, ya ce sau da yawa yakan sa mutum ya halaka. So ko ba komai, ai akwai wa'azuzzuka a cikin waɗannan kalmomi. Mu ji tsoron Allah, mu sani cewa Allah shi kaɗai shi ke azurtawa. Mu riƙe sabubba da Allah ya shar'anta mana mu nemi arziki. Ga nan ayoyi da yawa a cikin Qur'ani. Fa idza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Fa idza qudiyati salatu ko fantashiru fil ardi. Allah ce idan an gama sallah ku bazu, kowa ya je neman abinci. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Allah ce ku tashi ku nema, kowa ya tashi ya nema, amma ka yarda da kason da Allah ya baka. Kar ka yarda ka ce ta hanyar murdiya da zalunci da cutan bayin Allah za ka nemi abin duniya, za ka lalace a duniya, za ka lalace a lahira, za ka lalace a duniya kuma za ka yi asara a gobe kiyama. Mu yi ƙoƙari duk dama da muka samu mu yi amfani da damar mu. Mu tuba, mu tuba, mu tuba. Abubuwan da muka yi, muke yi wadda ba kyau, mu tuba mu gyara. Idan mun gyara, Allah zai canza mana abin da muke ciki. Domin wannan tsari ne na Allah. Irin halayenku, yanayinku, irin wannan yanayin yake muku mu'amala. Idan kun canza kuka koma yanayi na alkhairi, Allah sai canza muku zuwa yanayi na alkhairi. Idan kun canza yanayi na banza, to sai ku ga rayuwa da yanayi wadda ba za ta muku daɗi ba. Mu ji tsoron Allah, mu sani cewa arziki yana hannun Allah ne. Allah shine mai wadatarwa, Allah shine mai azurtawa. Abinda Allah ya sanya mishi albarka shine arziki. Amma dukiya in ba ta da albarka, ai ba ta zama arziki ba. Wurare da yawa a Ƙur'ani sai ka ji Allah na cewa kar dukiyarsu, kar abin da ke hannunsu na dukiya ya ruɗe ku. Fala tu'jibuka.
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Allah ya ce wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, kar dukiyarsu ko 'ya'yansu su baka sha'awa. Allah ce kar ka yadda, kar su baka sha'awa, kar dukiyarsu ta burge ka. Kamar wani ne ya ce Allah to me yasa? Allah ya ce innama yuridu Allah, iyakar abin da Allah ke nufi da ba su wannan dukiyar, li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya, shine zai ɗanɗana musu azaba da dukiyar a nan rayuwar duniya. Wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Allah ce rayukansu kuma da su fita a jikinsu suna kafirai. Dukiya ta yi riba?
Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat.
من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah ya ce ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin, shin suna zato ne, suna tsammani ne abin da muke yalwata musu, muke ba su na dukiya da 'ya'ya, nusari'u lahum fil khairat, muna musu gaugawan alkhairi ne, muna ba su alkhairi ne? Allah ce balla yash'urun, ba sani ba. Ba don ka samu abin a hannunka shi ke nuna cewa ka sha kwana ba. Wani dukiyar daga ran da ka same ta a lokacin ka shiga matsala. Saboda haka abin da ake buƙata albarkata, albarkata shi kaɗansa ya ishe ka rayuwa. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu yaƙi zalunci a tsakaninmu, mu yaƙi zalunci a tsakaninmu, mu yaƙi zalunci a tsakaninmu, mu yaƙi neman abin duniya ido rufe ta halal ko ta haram. Annabi ya faɗa a hadisi, ya ce wani zamani zai zo za ka ga mutum musulmi bai damu da abin da zai shigo hannunsa halal ko haram. Annabi ya ce zamanin zai zo mutum zai zan bai damu ba abin da zai shigo hannunsa haram ne halal ne, wannan duk ba damuwansa ba ne. To amma dai ko ba komai, ko ba komai, ai akwai tunanin ran da za a sa ka a cikin kabarinka. Saboda haka mu sani cewa duk waɗannan hanyoyi da muke bi ba hanya bace da za ta fidda mu, ba hanya bace da za ta fidda mu. Wanda ya samu babban dama a ofishinsa ya ce zai yi amfani da wannan daman ya ɗebi dukiyar al'umma. Wanda ya samu ƙarfin jari a harkar kasuwancinsa ya ce zai tsawwala ya sa mutanensa a cikin matsala saboda shi ne kaɗai yake da ƙarfin iko a kan suga ko masara ko gishiri ko shinkafa ko fulawa ko taliya ko duk abin da yake da shi, sai yadda ya ga dama. Hakan ya sa ya jefa mutane a cikin matsala. Akwai ranar haɗuwa da Allah. Masu sana'a su kyautata sana'arsu. Kar mutum ya kawo maka wani abu domin ka gyara mishi ko ka yi mishi wani aiki, hakan ya baka dama ka zalunce shi. Akwai ranar haɗuwa. Sannan abin da za ka riƙe a hannunkan ba mai amfani ba ne gare ka. Babu abin da za ka yi amfani da shi matuƙar ba halal ɗinka ba ne ba, face ya zama maka fitina a duniya ko a lahira. Muna roƙon Allah ya shirye mu, Allah kuma ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya ƙara mana albarka a rayuwa. Allah ya ƙara mana aminci da zaman lafiya. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan imani. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.